Karatu na 380. Magajin Wilberforce. Ba jimawa Ahmad ya ƙaraso turakarsa, inda ya shiga cikin babban falon ɗakin nasa. Manya-manyan ma'abota izza wanda suke gadin wajen suna ta risinawa cikin tsananin biyayya. Manya-manyan masana ne a gidan Wilberforce, manya-manya daga cikin rundunar King's Legion da ma sauran waɗanda aka yi gwagwarmaya tare da su. Ahmad gyaɗa musu kai kawai yake yi, kafin dai ya wuce ya je ya zauna a daidai tsakiyar ɗakin ya kuma tanƙwashe ƙafa. Akwai wani abu guda ɗaya wanda ba a tattauna shi ba zuwa yanzu, ba su yi maganarsa a majalisa ba, daɗin daɗawa kuma ba su yi maganarsa tare da sauran 'yan uwansa ba. Wani abun shi ne ko ma wane mataki za su ɗauka a yanzu, za ka iya cewa kawai ihu ne bayan hari. Ba don komai ba kuwa saboda Ururu su ne suka fara kawo wannan hari. Duk a lokacin da abokin gabanka ya fara kawo hari, idan dai har mai da martani za ka yi, to fa kawai daidai yake da kana rawa ne kawai a daidai wajen da abokin faɗan nan naka ya tsara maka. Saɓanin idan kai ne ka fara kai harin, za ka zauna ka lissafa ka gani mene ne abokin faɗan naka zai yi, mene ne ba zai yi ba. Saboda haka duk wani abu da abokin faɗan nan naka zai iya yi ta fannin mai da martani zai zama kamar kai ma yana rawa ne a wajen da ka tsara masa. Wani abu shi ne babban abin da ma za ka ce ya fi jan hankalin Ahmad. Wannan cuta da Ururu suke ƙoƙarin yaɗawa, ko da a ce su Ahmad sun yi ƙoƙarin kawar da ita ko sun yi ƙoƙarin samar mata da magani, ko ma me suka yi, za ka iya cewa akwai matuƙar yiwuwar Ururu sun riga sun gama lissafa cewa za su yi wannan abun. Akwai kuma matuƙar yiwuwar ko ma me za su yi, suna rawa ne kawai a daidai wajen da Ururu suka tsara musu. A littattafai na dabarun yaƙi waɗanda suka zo tun daga farkon lokaci, aka samu cewa hanya ɗaya ce kawai kake da ita a yayin da mutum ya kawo maka irin wannan hari. Maimakon ka mai da martani, sai kai ma ka kai masa naka harin. Ko da mutum biyu ne suka tsaya suke faɗa na takobi a mataki-mataki na gaskiya, za ka samu cewa in dai wai tsayawa za ka yi sai dai a kawo maka hari ka tare, to fa ba ka da wata rana da za ka taɓa yin nasara. Hanya ɗaya da kake da buri na yin nasara shi ne idan an kawo maka sara, kai ma ka kai wa mutum sara. In ya so saran wanda ya fi ƙarfi sai ya zamanto cewa ya yi nasara. A halin yanzu wannan zaman da Ahmad ya yi, ya zauna ne domin ya karanci taurari ya kuma yi duba a kan yanayin yadda nasararsa za ta kasance. Za ka iya cewa wannan hari da Ururu suka kawo musu ba wai abu ba ne wanda ba su yi zato ba, ba kuma abu ba ne wanda ya faru kawai kwatsam, abu ne wanda tuntuni shirinsa suke yi. Saboda haka kawai yanzu abin da ya rage wa Ahmad shi ne ya zauna ya lissafa ya ga a cikin dukkanin bayanan da taurari suke bayarwa, wanne ne daga ciki wanda zai zamanto ya fi alamun nasara a tattare da daular Wilberforce. Tsawon lokaci yana kewaye izzarsa a cikin jikinsa kafin izzar ta fara fitowa. Ba jimawa gabansa daidai kimanin faɗi na mita guda a kowane ɓangare ya juye ya zama kamar wani ɗan ƙaramin allo. Daga cikin wannan allo wata duniya ce ta daban ta bayyana. A cikin wannan duniya za ka iya cewa babu komai sai ruwa, sai kuma jerin jirage da mayaƙa masu baƙaƙen idanuwa suna ta iface-iface irin na filin yaƙi. Iyakacin ganinka waɗannan jirage ne da kuma izza mai tsananin ƙarfi wadda take tashi daga jikinsu. Ahmad bai tsaya ɓata lokaci ba, ya zura hannu cikin wannan duniya, hannunsa ya dira a kan ɗaya daga cikin jiragen. A daidai lokacin da hannunsa ya taɓa, a daidai lokacin gabaki ɗaya jirgin da mutanen da suke cikinsa suka tsofe, kai ka ce sun yi shekara dubu ɗaruruwa a daidai wannan lokacin suka murmushe.
Ahmad bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ci gaba da taɓa jiragen. Dukkanin jirgin da ya taɓa hannunsa ko da kuwa da ƙwayar zarra ne, sai dai kawai ka ga ya riga ya narke, ya murmushe, mutanen ma da suke cikinsa sun tsofe. Cikin abin da bai kai daƙiƙa 10 ba, sama da jirage kusan 20 sun rigaya sun zama babu. Ihu da ƙaraji irin na ɓacin rai na sadaukai ya fara tashi daga ragowar jiragen. Sai dai kuma duk yadda suka yi ba ma sa ganin wanda yake kawo musu wannan harin. Ahmad ya ci gaba da farautarsa ba tare da ɓata lokaci ba. Dukkanin inda hannuwansa suka yi sai dai kawai ka ga maimakon jirage wajen kawai toka tana zuba. Tsawon sama da minti guda yana yin wannan farauta. Kafin dai wannan ‘yar duniya da ya samar ta fara yin hatsa-hatsa a hankali a hankali har dai zuwa lokacin da ta ɓace. Daga lokacin da ya samar da wannan taga ya kuma fara farautarsa zuwa yanzu, za ka iya cewa jirage sama da 1000 da mutanen da suke cikinsu sun rigaya sun zama babu, sun zama toka, ba za a ƙara tunawa da su ba a cikin lokaci. Idan muka leƙa can bayan wannan teku, bayan waccan katanga da Ahmad ya sa aka gina masa, za mu tarar cewa runduna ce ta Ururu, rundunar Sarki Zunubu, wajen da Tadara ya kai ziyara a baya. Sai dai kuma saɓanin lokacin da Tadara ya je a wannan lokaci, wannan runduna suna cikin firgici. Akwai wani babban kyaftin wanda za ka iya cewa dukkanin abin da ya faru ya faru ne a kan idanuwansa. Yana tsaye bai san daga ina ake kawo harin ba, kuma bai ga wanda yake kawo harin ba. Kawai abin da ya gani shi ne jiragen da suke can nesa da shi, kwatsam mutane suna ciki, sai dai kawai ya ga jirgi ya fara narkewa yana komawa toka. Kafin ma shi jirgin ya gama narkewa, mutanen da suke cikinsa sun daɗe da rididdigewa, sun tsofe, suna tsaya inda suke ba tare da sun motsa ba. Za ka ga kawai mutum ya rugurguje ya baje a ƙasa. Ya gani ya faru da jirgi na farko, ya yi tunanin ma ko mafarki yake yi ko kuma wani al'amari ne na almara. Saboda haka ya sosa idonsa sosai ya ƙara ƙura ido. To amma kafin ma ya gama sosa idon, sama da jirage 10 sun ƙara rididdigewa. Kuma abin bai tsaya a haka ba, tunkaro shi yake yi. Saboda haka dai ya yi tsalle ya tashi sama ya samar da fuka-fukai ya fara yin nesa. Shi kansa bai san me ya sa ba, amma yana jin wani tsananin firgici da tsoro a daidai wannan lokaci. Babban tashin hankalin shi ne duk da ƙarfin idanunsa na Ururu da kasancewarsa tuni yana amfani da Ururu wadda ta kai mataki na uku, amma ko kaɗan ba ya iya ganin komai na dangane da abin da yake faruwa. Saboda haka dai ya ci gaba da gudu yana gudu, amma kuma jiragen da suke rididdigewa a bayansa su ma ƙaruwa suke yi. Yana ji a jikinsa kamar wani babban hannu ne wanda girman hannun ya kai girman duniya yake biyo su yana rugurguza su, amma kuma a cikin ƙwaƙwalwarsa ne kawai yake jin haka. Domin kuwa dai ko kaɗan ba ya ganin wannan hannu, ba ma ya ganin komai, kawai sai mutuwa da take ta faruwa. Haka ya ci gaba da gudu, haka ya cewa ragowar ‘yan uwansa da shi kansa mutanensa da ya taho da su, sadaukan da suke ƙarƙashinsa na cikin jirginsa ba su samu damar tserewa ba. Kusan shi ne ya fara hango wannan abu, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɓata lokaci, ya maza-maza ya tashi ya fara gudu. Wataƙila hakan ne ya sa ya tsira, wataƙila kuma dai sa'a ce kawai ta yi aiki. Amma dai a ƙarshe, a daidai lokacin da jiragen nasu suka daina rugurgujewa, ya ɗan tsaya yana haki yana ajiyar zuciya. Da ya waiwaya ya ga abin mamaki. Kusan gabaki ɗaya dukkanin jiragen da suke cikin wannan tawagar tasu da kwamandun da suke ciki, ba ma shi da yake muƙamin kyaftin ba, babu komai a wajen sai kawai toka, kai ka ce kawai an ƙone su ne, toka kuma ta rufe saman ruwan, amma daina ganin ruwan kawai sai toka.
Hankali a hankali tokar tana nutsewa, ruwan yana ƙara bayyana. Har yanzu.